Na ƙarshe gabanin zaɓen ƙasa da za a gudanar a makon gobe. Jam'iyyar shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ta kira magoya baya ne a manyan filayen wasa na yankin Soweto da ke birnin Johannesburg, a ƙoƙarin nemo tagomashinta domin cike giɓin da ta samu a zaɓen da ya gabata. Zaben da za a yi shi a ranar Larabar da ke tafe ana ganin zai iya kasancewa zaɓe da jam'iyyar jagoran dimokuraɗiyya a ƙasar, wanda ya kawo ƙarshen wariyar launin fata, wato Nelson Mandela, za ta rasa samun rinjaye a ciki. Masu nazarin harkokin siyasa a Afirka ta Kudun dai na ganin daga cikin waɗanda za su iya wa jam'iyyar ANC mai mulki lahani, to hada jam'iyyar da tsohon shugaban ƙasa Jacob Zuma ya kafa a baya-bayan nan. Sama da masu neman mafaka mutum 10,000 ne suka shiga ƙasar Birtaniya a wannan shekarar cikin wato ƙananan jirage na ruwa. Wani abu da ke nuna jan aiki da ke iya shafar Firaminista Rishi Sunak a zaɓen watan Yuli. A shekarar da ta gabata to aka lura cewa adadin masu shiga ƙasar ta Birtaniya ta hanyar tafiyar kasada sun ragu. Sai kuma gashi sabbin alkalma da aka wallafa a shafin wato intanet na gwamnati na nuna mutum 10,170 sun kutsa cikin ƙasar daga farkon watan Janairu zuwa yau, wato 25 ga watan Mayu. A baran dai bayanai sun nuna da cewa mutum 7,395 ne bakin da suka shiga Birtaniyar a daidai wannan lokaci. Firaminista Rishi Sunak, wanda ya sanar da ranar zaɓe a Larabar da ta gabata, ya bayyana cewa duk wani mai neman mafakar da ya shigo ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, to ya sani cewa za a aika shi zuwa ƙasar Rwanda kafin lokacin zaɓen. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hafsan hafsoshin dakarun gwamnatin ƙasar Iran ya ce ga dukkan alamu mutuwar shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi da ministan harkokin waje game da wasu jami'ai shida da ta faru a ƙarshen makon jiya haɗari ne kawai da ya zo daga inda lahi. Wannan labarin ya fito ne daga rahoton farko akan bincike da aka gudanar a kan wannan haɗari daga wato da jagorancin sojojin Iran ɗin ya wallafa. Shi da jirgin sama mai saukar angulu wanda ke ɗauke da marigayi shugaba Ra'isi da manyan jami'an ya kama da wuta ne a lokacin da ya faɗi a ranar Lahadi yayin da ya haɗu da ƙasa. Masu bincike sun ce babu alamar hujin harbi ko wani abu mai kama da hakan a jikin tarkacen jirgin da aka bincika, abin da ke iya kore duk wasu shakku akan harbe jirgin aka yi. Amma kuma wani hoto da ya yi waɗari a shafin X, wato Facebook, a Twitter wanda aka sani Twitter a baya, ya nuna cewa kakkaɓo jirgin aka yi da makami mai amfani da haske daga sama. To sai dai kuma wato bincike da tawagar bin diddigi na DW ya gudanar ya ce babu gaskiya a ikirarin da wanda ya wallafa hoton ya yi. Rahotannin da ke fitowa daga Damascus, babban birnin ƙasar Syria kuwa, na cewa wani bam da aka dasa cikin wata mota ya tashi a wani yanki da gidajen manyan jami'an diflomasiyyar ƙasashen ƙetare ke a cikinsu. Yanki ne da ake kira da suna Maza, na wanda ke ɗauke da ofishin jakadancin Iran da aka tarwatsa a makon jiya, wanda aka yi zargin Isra'ila da aikatawa. Bayanai na nuna cewa aƙalla mutum guda ne ya rasa ransa a lamarin na yau, sannan gine-gine da dama sun ruguje. Wuraren na jami'an diflomasiyya a Siriya sun sha ruwan hare-hare ta sama cikin watannin da suka gabata, duk da kasancewarsu masu tsananin matakai na tsaro. Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Siriya, wato da ake wa laƙabi da Syrian Observatory for Human Rights, Rami Abdulrahman, ya ce mutumin da ya rasa ran nasa a tashin bam ɗin na yau mazauni ne na yankin na Maza.
Jama'a, mun zo ƙarshen labaran duniyar kenan, sai mu je ga fagenmu na shirye-shirye, farawa da harkokin tattalin arziki da Abdulrahman Hassan zai jawo.
Dangantaka da ke akwai tsakanin Nijar da Jamhuriyar Benin ya sa gwamnatin Nijar ta karkata harkokin transit na kayan abinci da sauransu daga tashar jiragen ruwa ta Kwatano zuwa tashar jiragen ruwa ta Lome a Togo. Sai dai da alama tashar jiragen ruwan ta Togo aikinta bai kai ƙarfin na Benin ba.
Kaga yanzu Cotonou ga ini in an ce ma suna kwantina 1000 ana hidda su ba a gardama. Amma nan Togo saɓanin da ke da kwai, aƙalla aƙalla par jour bai wuce ai kwantina 50 ba, in an maye da yawa kenan.
Sai a biyo mu sannu a hankali a cikin shirin wanda ni Abdurrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Deutsche Welle tasha ce mai tarin basira ta shirya.
Yanzu haka dai ba a koga maciji tsakanin gwamnatin Nijar da Benin saboda juyin mulkin da sojoji suka yi, wanda kuma gwamnatin ta Nijar take zargin Benin da haɗa baki da Faransa domin tayar da fitina a Nijar. Kwada shi ma a baya-bayan nan China ta shiga tsakani wajen ganin Benin ta saki bututun ɗanyen man fetur na Nijar da ke isa Kwatano don zuwa waje. Amma duk da haka har kawo yanzu al'amuran tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu na cikin mawuyacin hali. Alhaji Usama Umaru, wani ɗan transit da ke zaune a birnin Maraɗi na jamhuriyar Nijar, ya ce wannan ba shi bane karo na farko da suke fuskantar galari daga gwamnatin Benin. Ya ce ko lokacin da Nijar ta kada Benin a shari'ar yankin tsibirin Lete a shekara ta 2005 a gaban kotun ƙasa da ƙasa ta ICC, 'yan kasuwan Nijar sun ɗanɗana kudarsu.
To dalilin wannan abun, duk in kayan mu suka zo sai su dahe su ɗauko haraji su ɗora mamu shekara da shekaru, suna sai su laƙe kayan, sai ma auna kamar yadda ake auna cikin ƙasa. Kayan Nijar fa, port ɗin da aka yi na sabke kaya da sunan Nijar aka yi shiga na OCBN. In ka zo ga nan tsakiyar garin Maradi, an yi tun daga can fara ku za a yi jirgin ƙasa ya zo har Maradi. To wannan abu bai samu ba. Port ɗin da sunan Nijar aka yi shi, amma kullum suna takura mai Nijar. Din kadiba duk gwamnatin da aka yi Nijar sai ta nuna mutane su je Togo sabke kaya ko su je Ghana taimaka sabke kayan su. Kullum haka gwamnati ke nuna mutane, amma mutane mu sai su kai. 2009 duk wanda ke kasuwanci Nijar ya tabbatar da Benin sai da suka riƙe mutane kayan siyan auna da atamfa da mai na girki da shinkafa da abubuwa sun fi kala 10. Ni kan kaina zaka yana takardu na kwantina 80 wadda aka auna muka ba da takardu, har yanzu shiru kake shi mala ya cirewa ba abin da aka mutane.
To saboda dai rashin zutuwar da ke tsakanin Nijar da Benin, gwamnatin ta Nijar ta karkata transit na kayan abinci da sauransu zuwa Togo. Alhaji Salisu Gado wani ɗan transit ne ɗan Nijar da ke zaune a Togo. Ya kuma bayyana yadda ake yin aikin na transit a can Togo.
Bayan ka biya kuɗi, ka zo ka haɗa komi da komi, ka shigo da mota ko motoci misali, a loda kayan nan, sai a ce ma kwantinoni ba su zo ba ko kwantina ka bata zo ba. To ƙalubalen da ake fuskanta, sai ka ga duk da kwantina ka bata zo ba, kuma har yanzu za a ƙara hiddo ma ta facture, alhali kai ba kai lahin ba. Kagan to kenan ya kamata kamfani masu ɗauko kayan nan su dubi abin a gyara. Kuma ina kira da babban murya ga gwamnatin Togo, dole sai ta tashi tsaye haikan, ta yi bincike, ta yi nazari akan wanga al'amura da suke kasancewa. Dan gaskiya 'yan kasuwa suna da matsaloli, suna damuwa a kai. Kaga yanzu Cotonou ga ini in an ce ma suna kwantina 1000 ana hidda su ba a gardama. Amma nan Togo saɓanin da ke da kwai, aƙalla aƙalla par jour bai wuce ai kwantina 50 ba, in an maye da yawa kenan. Kaga kenan ya kamata hukumomi na Togo masu daraja masu albarka su dubi abin ga da idon rahama. Arziki ne Allah ya kawo musu. Kenan 'yan kasuwa a daɗaɗa musu da ransu. Ɗan kasuwa shi ne kawo kayan shi, So yake a gulguje ya yi maza ya hidda ya kai can ƙasarsu ko garinsu ya sayar, kuma ya lansan wata oda. Shi ne ake samu a ci gaba, ko kaɗan kaɗan suke samu ya yi ba a samu. Amma a zo a dinki ma mutum kwantinoninka su tsaya, kullum kana ta asarar kuɗi, facture sur facture. Ka gani ko da kayi franchise ɗin kwanukan da aka baka. Ni zan ga nan kwanan nan akwai wata kwantina da na hidda na franchise da aka saka wuce kwanakin, sai da aka mana facture 1 million presque 800, un seul container, kwantina guda. Na zo aka biya, bayan an biya aka samu 2 jours de plus, kuma sai aka hido mana ta facture. Wani ma kana jin kunya ka kira mai dukiyar nan ka ce mai gashi an ƙara kuɗi kuma bisa kwanakin da aka yi bayan ya biya. Kaga mai ganewa yake gane, wanda bai gane sai ga aka maka cuce shi ne, kana son ka anshe wasu kuɗi gare shi. To shi kuma ɗan kasuwa kamar mutum ne ya haɗa rijiya, ko takobi ka bashi ka ce ya kama ka hiddo shi, zai kama, zai hito. Kaga to muna kira ga gwamnati ta Togo ta dubi wanga al'amari, a zamana da su da hukumomi na Nijar a gyara ga matsala. Gaskiya 'yan kasuwa suna son su maido harkokinsu nan Togo saboda kwanciyar hankali da ke da kai. Amma labudda ana riƙe mutane wajen harkar kwantina. A zo ka ga wani ya biya 20 miliyan na banza da wahi, alhali 'yan riba da zai samu ce can gida, an zo nan tun nan garin an anshe ta. Kaga bai ba.
Duk da rufe boda tsakanin Nijar da Benin, ana dai ci gaba da yin shige da fice na safarar motoci tsakanin ƙasashen biyu, amma fatar ruwa, a cewar Alhaji Zako, wani ɗan transit shi ma da ke zaune a birnin Gaya kan iyaka da Malanville.
Akwai waɗansu motoci waɗanda suke zawa nan ga, suna zawa har Malanville. In suka zo Malanville ta hanyar Buzakali in nan, sai a tai da su bakin ruwa. To bakin ruwa, masu kwale-kwale da 'yan gari da hukumomin Benin da transitaire na Niger sun ka haɗu, sun kai magana, sun ka ɗauki matakai. Matakan da suka ɗauka shine suke hau da motoci bisa kan kwale-kwale, sai a tsallaka motocin nan a kai su ɓangaren Niger. In suka zo ɓangaren Niger, sai a yi musu aiki. Mai zuwa Maradi ya je Maradi, mai zuwa Diffa ya je Diffa, mai zuwa Chadi ya wuce zuwa Chadi, mai zuwa Algeria ya wuce zuwa Algeria. Lalle duk mota in ta taso daga Cotonou in ta zo nan ga Buzakali, akwai yaran masu tsallaka motoci suna nan, suna biyan jika 160, jika 160 suke biya. Wannan kuɗin tsallakowa ne kaɗai, kuɗin tsallakowa a hauda su bisa kan kwale-kwale a tsallaka da su a kai su ɓangaren Nijar. In suka zo ɓangaren Nijar, sannan kuma su biya kuɗin aiki, a yi musu aiki yadda aka saba yi musu tun kahin a rihe boda.
Ta hanyar Togo zuwa Burkina Faso, dole ne gwamnatin Nijar ta rakiya ta sojoji ga motocin da aka lodo kaya saboda barazana ta 'yan ta'adda. Gwamnatin na kashe kuɗaɗe miliyan 800 a kowace rakiya, abin da ke sa farashin kayan ke ƙara hawa, a cewar Alhaji Nasiru Fifa, wani ɗan kasuwa da ke a birnin Tawa.
Hanyar Benin bisa tsakani da Allah ta yi sauƙi ga duk ɗan kasuwa. Sannan shi abu yadda Allah yi shi haka aka sa hannu biyu a ɗauke shi. Saboda yanzu akalla in ka ɗauka ton ɗin shinkafa ko ton na wani kaya, ana ɗauka shi shakka 38, 38 mil. Lokacin da ake aikin kaɗa ana ɗauka shi 40 mil. Saɓani yanzu in ka ɗauka a can Togo za a ɗauko shi akan jikka 120. Kenan kaya kowane ton na shinkafa ya samu ƙarin jikka 80. To kenan sauƙi ya bai da, amma mu matsawonmu na musulmi, duk abin da Allah ya kawo muna za mu sa hannu biyu mu ɗauka.
Bayan duka wannan ƙalubale, 'yan kasuwar a cikin gida suna fuskantar ƙalubale na jami'an kwastam da ke tare su a get-get, a cewar Abdulmalik, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Tawa.
Wanda ya ce akan haka sun tattauna da shugaban kwastan na Nijar.
Mu tambayoyin da mun kai bisa gare shi, tracasserie na cikin intérieur ɗin ƙasa. Gaskiya ya zama matsala ga su 'yan Nijar, tunda baiwa nan zuwa Niamey ka to a tare ka koko Niamey, tunda duk mai yawa sauran cijejin tsaye Niamey ake zuwa a su kai Tawa, kai Maradi, kai Agadez. To akwai poste poste na banza doyi wanda vraiment an kawo mai zancen su, kuma ya tsaya ya hidda mu waje dai, ya tsaya ya renon da su wakilan ma'aikatan kwastam na nan na jiha duka.